KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin sa su tabbata ga annabin sa, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau a yammaci ne na Litinin, 10 ga watan Ramadana, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan uku, miladiya annabi Isa alaihi salam shekara 2025, wanda a daidai wani lokaci muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci na Lalis mai albarka. Idan masu sauraro ba su manta ba, jiya mun kwana a cikin suratu Ali Imran aya ta 155. Yau za mu tashi aya ta 156. Amma kafin fara karatu, jiya an yi tsokaci dangane da yadda yara suke ɗaukan ƙur'anai, ƙananan yara suke ɗaukan ƙur'anai suna karantawa, wanda ya kamata a ce an samu a ajiza, ma'ana juz'i ko ɗan 5 ko ɗan 2 ko ɗan 10, domin a nesanta su daga ɗaukar ƙur'ani gaba ɗaya. Wani bawan Allah ya ji ya siyo, ya samo mana ƙur'anai 'yan 5 guda 10, ya samo 'yan 10 guda 10 suma, ya kawo kuma ƙur'anai cikakku kuma suma guda 10. Muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alfaɗa da alkhairi, kuma Allah ya sa ƙur'anin nan ya cece mu da shi gaba ɗaya. Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya buɗe. Allah tabaraka wa ta'ala abin da yake so ya bashi, abin da yake so Allah ya tsare shi. Wannan kenan. Malam, ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم، والله يحيي ويميت، والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Na'am. Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙara bayyana halaye na yanayi na yaƙi da kuma jan hankalin masu imani. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi bayani abin da ya shafi yaƙin Uhud, da yadda musulmi suka sha kashi, da yadda kuma aka dawo Allah ya ba su nasara bayan sun sha kashi, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya yafe musu abubuwan da suka faru wajen.
Allah ya ce wa laqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Lalle Allah ya yafe musu, kuma Allah mai yawan gafara ne, mai haƙuri ne. Allah ya sake kiran masu imani ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda na yi imani, la takunu kal ladina kafaru, kar ku kasance kamar wanda na kafirta, wanda su wanda na kafirta munafukai, wa qalu, suke cewa li ikhwanihim, ga yan uwansu, idza darabu fil ardi, idan suka fita bayan ƙasa suka je yaƙi. Idza darabu fil ardi, malamai suka ce littijara, saboda wato kasuwanci, in sun fita kasuwanci, au kanu ghuzzan, ko kuma suka fita suna mayaka suka tafi yaƙi, sai su ce musu law kanu indana, wato idan mutuwa ta riske su, sai su ce musu law kanu indana, da sun kasance wurinmu, ma matu wa ma qutilu, da ba su mutu ba haka nan, mutuwa da bata riske su ba haka nan, wa ma qutilu, kuma ba a kashe su, da ba a kashe su ba. Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumiit. Ai Allah shine mai rayuwa kuma shine mai kashewa. Ha? Na'am, liyaj'al Allahu hasratan, liyaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, domin Allah ya sanya wannan abun damuwa da bakin ciki a zukatan su kafirai da kuma munafikai. Wallahu yuhyi wa yumiit. Lalle Allah shine ai mai rayawa kuma shine mai kashewa. Wallahu bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki a dangane da abin da kuke aikatawa masani ne. Kaga Allah yana ganin abin da ake yi, mai aikatawa, abin da ake aikatawa. Allah ya kira mu'minai ne, yana ta ƙara ɗora su a layi, yana ƙara jan hankalinsu, kar su kasance kamar wanda suke kafirai. Ko yaushe su ɗauka ƙaddara ta rayuwa tana iya samun mutum duk inda yake. Fita zuwa kasuwanci da fita zuwa yaƙi ba shi zai hana, ba shi zai sa mutum ya haɗu da mutuwa ba. An gane? Ba shi zai hana a yaƙi mutum ba. In mutum ya ce bai ma hita wurin yaƙi, to yaƙi na iya zawa auki kamar da muka karanta jiya, har bisa gadonka same ka shi yaƙi. Ba ga abin da yake faruwa ba yanzu, mutane suna kwancin su lafiya lau a gidajensu, a garuruwansu, sai dai a waɗo musu auke, su ja daga abin da suka yi su yi da ƙarshe, ko su yi nasara ko a yi nasara ko a kore su. Saboda haka fita zuwa kasuwanci da neman halal da kuma fita don yaƙi don ɗaga kalmar Allah ba shi ba ne yake riskar da ɗan adam ga mutuwa. A'a, wannan wani abu ne wanda ko gida ake, mutuwa tana iya samun mutum. To mu'minai kar su riƙa irin wannan tunani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi irin wannan tunani. Amma su kafirai an yi haka ne domin hakan ya zama hasara, ma'ana baƙin ciki da taɓewa a cikin zukatansu. Wannan shi ne. Sai Allah ya ce, wala in qutiltum, wala in qutiltum, wallahi idan aka kashe ku fi sabilillahi, wajen ɗaga kalmar Allah, aw muttum, ko kuma mutuwa ta riske ku, la maghfiratun min Allah, lallai gafara ta Allah, wa rahmatu, da rahmar Allah, khairun mimma yajma'una, shi yafi komai bisa ga abin da suke tattarawa. Ba sa son fita yaƙi, ba sa son fita neman halal, ba sa son fita don jihadi da ɗaga kalmar Allah. Amma Allah ya ce inda aka kashe ku, da za a kashe ku, ko ku haɗu da mutuwa haka nan, rahmar Allah da maka da gafara Allah su suka fi fiye da abin da mutane suke tattarawa. Ko shi cikin halin da kake ganin rahmar Allah da gafara Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'a. Duk wanda ya fita ya hijira saboda Allah zai samu mafaka, wato don Allah, ko mafaka mai yawa kuma mai yalwa. Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah thumma yudrikuhul mautu faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Duk wanda ya hita ya bar gidansa yana mai hijira don Allah, sannan mutuwa ta riske shi, to haƙiƙa ladarsa ta auku wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ladarsa ta ba da.
Saboda haka duk lokacin da za ka fita tafiya, ka fita da zimmar tafiya ka ta zama ta Allah. An gane, in wurin yaƙi za ana kuma aka ce za ana ɗaga kalmar Allah, misali za ana wa'azi yanzu, ko za ana karantarwa ta addini, ko za ana musuluntar da maguzawa, to zai hita ka da kai ka hita ne don Allah. To da mutuwa za ta same ka, shikenan ladar ka ta faɗa a aljanna, a abin ga a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko kuma mutum ya zama inda yake zaune yana samun matsala ta addinin shi, addinin shi na rauni, to sai ya hijira ya koma inda adda addini. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa a ƙofa ta hijira ta addini buɗe take, ita ma ƙofa ba a rufe ƙofar hijira ba. An gane, abinda an ka cire aka ce an yi la hijira ta ba'd yau shine hijira daga Makka zuwa Madina. Domin me? Domin Makka ta zama gida, ta zama darul Islam. So da haka ba sai ka ban nan ba, amma ko gobe kar mutum ya hijira daga gari, ko kuma in mutum na zaune garuruwa na kafirci, to wajibi ne a wajabta mai inda akwai nakasa ga addini ne, abin akwai tawaya, to ya hijira zuwa garuruwan da zai zauna ya addinin sa lafiya kalau. Allah ya sa mu dace. Sai yake cewa wala in mutum aw qutiltum, kuma wallahi da za ku mutu haka nan kan addas ku a yaƙe ku, la ila Allah tuhsharun, zuwa ga Allah ne za a tashi ku. Da ka babu wani abin damuwa akan mutum ya mutu in dai ya hita ne don Allah, ko kuma ya hita kasuwanci don Allah, ko neman abinci don Allah, ko kuma ya fita yaƙi. Babu abin damuwa don mutuwa ta riske shi. Abin da adda baƙin ciki, mutuwa ta riske ka bisa ga sabon Allah, bisa ga kafirci, bisa ga sakaci da addini. Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ta'ala ya ce fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala, linta lahum, wadda wato Allah ya sa ta hanyar ka ka samar da ita gare su, ko kuma kake musu ma'ana tausasa musu. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, wato fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ta Allah a linta lahum, ana fatan za ka riƙa zama da su ka tausaya musu, ko kuma saboda rahama Allah Tabaraka wa ta'ala wadda ta hanyar ka suka same ta, a rahama ta hanyar kace suke samun ta. Ya Rasulullah, ana magana akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka kasance wato mai kaifi, mai tsaurin hali, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, wallahi da sun watse daga wurinka. Ya Rasulullahi, ka taimaka musu, ka tausaya musu, kai mu'amala da su mu'amala ta sanyin hali, mu'amala ta tausayawa. Saboda da a ce ka zauna ka zama kai kaɗai kuma mai kaushin kakkausan mu'amala, da sun watse daga gare ka, sun gudu sun barka. Amma fa'fu anhum, ka yafe musu idan abu ya shafe ka naka ne, ya Rasulallah, in kai ne aka yi wa laifi, ka yafe musu wajen mu'amala tsakaninka da su. Wastaghfir lahum, kuma ka roƙa musu gafara Allah. Sannan kuma abinda ya shafi duniya, wa sharikhum fil amri, ka nemi shawarar su a cikin al'amarin duniya, ma'ana nemi shawarar su a cikin al'amarin yaƙi wanda ba Allah ya ce ga za a yi ba, nemi shawarar su wajen gudanar da al'amuran yau da kullum, nemi shawarar su wajen raba abubuwan da Allah ya ce a raba, nemi shawarar su wajen kaza, wajen kaza, wajen abin da tattalin arziki, nemi shawarar su wajen gudanar da rayuwa gaba ɗaya umuman. Allah ya ce annabin sai nemi shawara abinda ba wahayi ba, duk abinda ba wahayi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi dama ya shawarci a sahabbansa. Kuma fa iza azamta, idan kuka cimma matsaya, fatawakkal ala Allah. In aka cimma matsaya, kai yadda da abin da aka tattauna, ya Rasulullah, fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah wajen zartaswa. An cimma matsaya, An tattauna, an yi kai ruwa rana, to abin da aka cimma matsaya shikenan, ka dogara ga Allah a zartas. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lallai Allah yana son mutanen da suke masu dogaro ga Allah tabaraka ta'ala. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana neman shawara sahabbansa, yana cewa antum a'lamu bi umuri dunyakum, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ku ɗin nan ku kuka fi sanin al'amarin duniyar, ya za a yi. Ko kun ga abin da ya shayi yaƙin Badar, a ɗaya daga cikin sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da shawara ce ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya karɓa, da yake ba wahayi ba ne. Da aka zo wajen Gazwatul Ahzab, aka zo za a murkushe daular musulunci a Madina da mushrikai da munafukai da Yahudawa, an yi ƙawance, an haɗa kai don a samu a danna daula ta musulunci. Sai aka ba da shawara, Salman Farisi ya ce, ya Rasulallah, mu tashi mana, ni akwai wata dabara da muke can Farisa, muka yi ganuwa mu zagaye gari ta yadda duk wanda ya fito mai doki ba zai iya tsallakowa ya yi tsalle ya faɗo ba, an gane ko ya tsallako sai dai ya faɗa cikin rami. Sura aka tashi aka zagaye a garin Madina lokacin da za a yi wannan gazuwa. Kaga da shawararwa, da shawarar Salman Farisi. Wannan haka ake yi duk abin da ba na wahayi ba, to ana son shugaba ya riƙa neman shawara abin da ya shafi wannan kayan ya zartar da a wannan hukunci ko kuma wannan abin da zai yanke doka ko kuma hukunci da zai ɗauka. Malamai suka ce, a Imam Ibn Kasir yake cewa Imam Qurtubi ya hakaito cewa kan malamai ya haɗu, kan al'umma ya haɗu akan cewa shugaban da bai neman shawarar masu ilimi da masu addini ana iya cije shi. Shugaba in ya zan bai neman shawarar masu ilimi, masana da kuma masu addini, to babu laihi a tsige shi, a tumɓuke shi. Saboda me? Saboda addini da rayuwa suna da matuƙar muhimmanci. Duk iliminka akwai abin da addini ya sha ɗaura, akwai abin da rayuwa baka san shi. Shi yasa ake cewa an yi SA akan kaza, an yi advisor akan kaza, an yi advisor akan kaza. An kun ba asalin shi akan ɗaukar masani a wannan sector, a wannan ɓangare, sai a ce wani mun baka mai ba da shawara. Duk abin da ya taso, shugaban ƙasa shi zai kira ya ce mishi, ko gwamna shi zai kira ya ce mishi, wani ba mu shawara abin da ya shafi harkokin addini idan mallami na, idan harkokin addini ne. Wani ba mu shawara abin da ya shafi a tattalin arziki, ya za a yi tattalin arzikin mu ya bunƙasa idan masani tattalin arziki ne. Wani ba mu shawara abin da ya shafi a harkoki na siyasa idan masanin siyasa ne. Wani ba mu shawara abin da ya shafi harkoki na ci gaban gari da yadda ake umran, wato tsarin gine-gine da tsare-tsare na gari, wani ba mu shawara. To haka ake komi za ka yi matsayin ka na shugaba, duk ilimin da akan wannan abu ana so ka samu mai baka shawara. Ma khaba man istashara, ko duk wanda yake shawara ba zai taɓa taɓewa ba. Shi ne Allah wani wuri yake cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suke su ne masu ilimi a kowane layi in ku ba ku da ilimi a wannan layi. Ko ta zo yanzu a tambaye ni magana ta addini, abin da na sani na shari'a, wanda na sani in ba da, ko a tambaye ni alwala da tsarki, ko a tambaye ni me ake cewa tauhidi, a tambaye ni kaza misali. Amma in an zo abin da shafi harkar lahiya, sai dai in ce a samu likita a tambaye shi. In an zo a harkar jarida, sai mu ce a samu ranka ya tambaye shi, a jawo a tambaye shi, ko ba haka ba? In an zo za su iya tambayewa ne. To shi ne abin da ake so shugaba ya yi. Idan shugaba na tafiya da harkar abin da shari'a ta akwai kuma shawarwari, to ba a samun damuwa. A Kun ga halin da muka shiga, abin da ya shafi tallafin mai da aka cire lokaci guda. To ya kamata a tara masana, masanan da suka ce an sani da ilimi an kai shi, ko ba haka ba? Da ilimi an kai, an tabbatar musu cewa idan an ƙara man nan ko an jaye tallafi, to za a samu bunƙasa tattalin arziki. Kuma wallahi gaskiya ne, wallahi gaskiya ne, ana samun bunƙasa ta tattalin arziki. Amma ya za a yi su talakawa su amfana? Nan ba yi dirasa abin ba, ba yi ya ke cewa ba tsaya an dubi abin ba. To mun ji, in mun tara kuɗin, ya za a yi da su? Ya za a yi mutane su amfana? Wallahi an samu kuɗi, kuɗi ba ko gaskiya na ba, abin da ake samu akan cire tallafi, an gane. Amma shin me amfanin talaka a ciki? Me amfanin talaka? Amfanin talaka ɗan kaɗan na a ciki. Ya kamata kuɗin nan da an ka tara, to a ce to ga inda za su. Turai da kuke gani, da suka yi tsarin, sai suka kuma sa abin haki sun ka haki shi. To mu da an kai tsarin, ba mai hukun da zai je ga talaka kai tsaye ba. Wallahi ba mai hukun ba, mai wannan tsarin ba. Amma don kuɗi, wala an samu kuɗi, an tara kuɗi. Don kai da kanka ka sani, litar mai da ake sai suwa ₦200 ta koma 500 lokaci guda. To 300 uku ina suke? A jama'a, 300 uku ina suke? Ai akwai su, suna nan, amma hannun wa? Wallahu ta'ala alam. Allah ya samu dace. To mu je.
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ku diba ku ga kafin fassara wannan aya, daga cikin abin da ake so na shugaba, ya zama cewa shugaban nan yana tausaya ma talakawan shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga abin da aka ce, kai ya zama mai kaushin zuciya, ya zama mai karɓar shawara, ya zama mai taimaka musu. In ya zama mai kaushin zuciya, wacewa za su yi. Shugaba, kana shugabanci gidanka, ko da gidanka ne, don kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ko gidanka ne, kai ka tausaya ma gidanka. Kar ka ce kai za ka zama mai tsauri, kullum faɗa za ka yi, baka da siyasa. Ai wa anzalna hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Haka ya kamata ya zama. Wato wani lokaci akwai tsanani, wani lokaci akwai mai, akwai sauƙi. Wurin sauƙi ayi sauƙi, wurin tsanani ayi tsanani. To shi yasa ana son shugaba ya zama mai tausayi. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce misali na da misalin, kamar misalin mutum ne ya tai daji, ya kunna wuta da daddare, sai hwari suka taso suna ƙoƙarin haɗawa cikin wannan wuta. Kasan suka haɗa ƙoniya za su yi, ko ce yiko wannan mutum yana ƙoƙarin kore hwarin kar su shiga cikin wuta. An gane? To haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina kiran ku, ina kare ku daga wuta, kar ku haɗa wuta, kuma kuna ta ƙoƙarin haɗawa cikin wuta. Ko kuma in ka tai daji ka kunna wuta, masu zama daji sun san haka, makiyaya da sauransu. Ka kunna wuta da daddare, za a ga hwari da inda ba kai zato ba, suna abin da shekuwa, suna ƙoƙari su haɗa cikin wannan wuta. An gane? To wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a misalin al'ummarsa da misalin shi, saboda shi alkhairi ne ya kawo, yana da tausayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato bil mu'minina ra'ufur rahim, ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, azizun alaihi ma anittum. Wato abin da zai sa ku cikin damuwa, wannan abun Annabi bai son shi, yana wa Annabi nauyi. Harisun alaikum, mai kwaɗayi ne ganin rayuwarku, ganin ci gaban ku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da mu'minai mai tausayi ne ko mai rahama ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halayen sa haka, halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam haka kamata ce shugabanni su samu kansu na tausayi da rahama.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.